Idan ka ɗauke min ɗawainiyan taki, ka ɗauke min fa kashi 60 ne na abin da zan yi hidimanci na noma. Gaskiya muna ba mai gwamnati shawara nan gaba idan za ta yi irin wannan rabon, ta rinka haɗawa da ƙungiyoyin manoma domin a nemo manoman da suke buƙatan takin nan, saboda abin ya ƙara ƙaimi kuma ya ƙara yin daraja kamar yadda duk da dai haka ya darajar, alhamdulillah. Kuma muna godiya ga gwamnatin jihar Kaduna. Sunana Abdulrahman Sani, ɗan kasuwa da ke nan zaune a cikin kasuwan Unguwar Rimi. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Gaskiya a yaba kai ta tukuici, alhamdulillah. Muna gode ma Allah, muna gode ma gwamnatin jihar Kaduna. Do da gaskiya tsakanin da Allah, da mu 'yan siyasa ne, 'yan jam'iyya ne, amma yanzu mun bata. Amma duk inda magana ta adalci yake, ka yi ta ko da akan wanda baka so ne. Balantana kuma shugaba ne, gwamna mai ƙoƙarin kamanta gaskiya. Alhamdulillah, kan rabon taki shine karo na biyu kenan da aka yi a jihar Kaduna. Kuma alhamdulillah, gaskiya rabon taki an yi abin da ya dace. To sai dai wani hanzari ba gudu ba, shawara dai kullum an ce mai shawara miyan shi baya ɓaci, bai da kuma sirri. To alhamdulillah, shawara muke da shi a dangane da irin wannan tsarin rabon taki. Ba mu sani ba ko haka aka yi ko ba mu fahimta ba ne. Mun ga ana rabon taki, an yi rabo na baya, an yi na biyu, kuma gaskiya rabon taki ya je inda ya kamata daidai gwargwado. Muna ba ma gwamnati shawara akan rabon wannan taki da take yi, akwai ƙungiyoyi na manoma da suke nan ciki da wajen jihar Kaduna. Muna ba ma gwamnati shawara inda hali ta nemo waɗannan ƙungiyoyin, akwai su na gaskiya, ƙungiyoyi na gaskiya, ba ƙungiyoyi na siyasa ba. Duk 'yan siyasa kuma suna da nasu ranar, sun san jama'a. To amma a mai ɗaki shi ya san inda yake mishi yoyo. Gaskiya muna ba mai gwamnati shawara nan gaba idan za ta yi irin wannan rabon, ta rinka haɗawa da ƙungiyoyin manoma domin a nemo manoman da suke buƙatan takin nan, saboda abin ya ƙara ƙaimi kuma ya ƙara yin daraja kamar yadda duk da dai haka ya darajar, alhamdulillah. Kuma muna godiya ga gwamnatin jihar Kaduna. Alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Me yasa zan ce haka? Saboda a daidai gaban da al'umma suke cikin maƙaƙi na rashin kuɗi a hannunsu, kuma ga kuma tsadan taki, kuma ana son a yi noman. To alhamdulillah, daidai kan gaba a kawo ma irin wannan abu, to ai ba abin da mutum zai ce sai dai ya gode ma Allah, kuma ya gode ma wannan gwamnati, ya yi mata fatan Ubangiji Allah sa ta yi abin da ya fi haka.
Amma wani zai ce ai takin mafi yawanci 'yan siyasa ake ba mawa, ba haƙiƙanin manoma ba.
To ka ji ai maganar da na faɗi a baya, abin da yake faruwa a mutum tara yake bai cika goma ba, kuma bature yakan ce "Nobody is perfect", amma daidai gwargwado ai sun yi iya ƙoƙarin, sun yi ƙoƙari. Shi yasa muke ba da shawara kan abin da na faɗi a baya cewa duk in za a yi irin wannan abin, a yi ƙoƙari a haɗa hannu da ƙungiyoyin manoma na gaskiya. Me yasa nace na gaskiya? Akwai waɗanda suke ƙungiyar manoma ne amma na zaune, wanda su suna ne a manoma, amma akwai ƙungiyar manoma wanda suna nan sun yi rajista da gwamnati, walau na tarayya ko na jiha ko na gunduma. In ka kalli wani abu guda ɗaya, me ka ji ɗan adam ke ta kuka a kai? Manomi yana kuka akan tsadan taki. To a iya fahimta na daidai gwargwado kuma da ni a ɗan takaitaccen lokacin da na tsinci kaina a harkar noma, ka gani ɗan kasuwa ne, amma menene, ban yadda na dogara kasuwancin dungurungun ba, nakan taɓa da noman, kuma noma nake so sai daidai gwargwado wanda zai rufa ma kaina asiri. Idan ka ɗauke min ɗawainiyan taki, ka ɗauke min fa kashi 60 ne na abin da zan yi hidimanci na noma. To kaga duk mutumin da aka ɗauke mai ɗawainiyan kashi 60, kashi 40, Allah na tuba isa gafurin layi, ai sai dai kai ma Allah godiya kuma ka gode ma wanda ya maka wannan ɗawainiyan.
A 'yan kwanakin nan manoma suna kokawa akan yadda farashin amfanin gona yake ta sauka, alhalin shi kanshi taki da sauran kayayyakin noman ba wai sun sauka ba ne. Me za ka ce akan wannan?
Na ga wannan abin ya na ina dariya akan shi. Watan ɗan adam sai dai mu gode ma Allah, mu yi haƙuri. A duk wanda yake rayuwa a wannan ƙarnin zamani, ko in ce wannan rayuwa ta wannan lokacin, hannun da ya ƙirga riba wata rana fa dole zai ƙirga faɗuwa. So ni ban ga abin kuka a kai ba. Akwai abubuwa da yawa wanda idan za mu kalli wannan gaban, wani fitila ne Allah ke haska mana. Idan an zo da abin da yake daidai da zamani, mutanenmu sun yi baris da shi, sun ƙi ɗauka saboda rashin wayewa ne ko a'a tauhidinmu ne yake rawa, Allahu alam. Akwai hanyoyin noma da ake yi na zamani wanda Irin waɗannan abubuwan in ma yayi tsada, akwai abubuwan da idan ka siye shi zai ɗauke maka wannan tsadan. Wanda da an ka lura, mutane in suna noma sai su ce sai sun yi ma amfanin su noma. To yi an waye gari akwai abin da zaka fesa wanda zai kashe ciyawan ka ya bar ma amfanin ka. Inda zaka kashe ₦10,000, to bai fi kashe ₦500 ba. To kaga ko ai an samu sauƙi mai yawa. In taki yayi tsada, to an ɗauke maka ɗawainiyan tsadan hidiman yi ma gonar raino. To kaga maganar tsadan amfanin gona wannan wani aba ce kawai na ɗan adam da yake fakewa da shi. Amma mu ai da tsada da rashin tsada duk Allah shi ke kawo sauƙi. Saƙona ga mutane, mu especially mu manoma, shine dan Allah mu ji tsoron Allah. Kuka da kai ƙaran Allah ba namu ba ne. Magana ta gaskiya, kuka da kai ƙaran Allah ba namu ba ne. Yau dan taki yayi tsada, to kafa mu manta fa, komai kaga Allah ya jarabce ka da shi, to yana kawo maka wata mafita. Taki yayi tsada, amma idan ka lura akwai wata mafita da Allah ya kawo mana da yawan manoma. In mun lura, ɗaya daga ciki shine duk wanda ya noma bana, idan ya lura ɗan ban iskan da Allah ya kawo, ai in an lura taki bai ci da yawa. Inda zaka sa buhu 2 bana, in ka yi sa buhu 1, yadda ka san ka sa buhu biyun nan. Gwamnati kuma ina da jan hankali gare ta shine kamar yadda take irin wannan abubuwa, ta yi ƙoƙari kamar yadda ta saba, duk abin da al'umma suke nema ta duba girman Allah ta rinƙa yi musu shi, saɓanin abin da ita take kallon makanta.